Muna godiya ta musamman ga 'yan jaridun da suka zo suka halarci wannan babban taro da kai aka bayyana irin wannan kyawawan nasarori da shugaban ƙasa Tinubu ya yi a wannan lokaci nasa na shekara 3. Kai da muka kai da kai muna gode maka, su ma 'yan jarida muna gode masa, shi ma shugaban ƙasa muna gode masa.
Amma dai 'yan Najeriya ai sun yi wata 'yar magana.
To suka ce mai?
Sai ka ce inuwar itace tana tsawo ne kawai kafin dare ya zo.
Ita inuwar?
Eh.
Au, yana da inuwar?
Eh.
To tun da yana da inuwar, ai kaga sai an inuwar kenan ake faɗar inuwar ko? To sai itace yayi nasara a nan. Ai dai ba za a raina masa ba, tunda iya abin da ya samu shi za a shiga a mora. Kai dan adam, dan adam gidan lissafi, Kabiru.
Eh.
Eh, godiya ta musamman ga ministan yaɗa labarai.
Idan akuya ta sha ruwa a rijiya, kishin ruwa ta raka ta gida?
Ai shi ba haushe in ya kalma da wannan yake, ka san kowa ya zagi a kasuwa san da wannan yake, Kabiru.
Eh.
Sai mu ce to muna wa akuya sannu da shan ruwa.
Garba Kware ya sake zuwa da tilawa karatun ci gaban da gwamnatin shugaba Tinubu ke balla datsi. Ana shan gara abin da ya ce masu yi masa sharri ga shirya gari gari da labari na ci gaba abin alfahari. Wanda ya bada labarin ƙarin alawus ga ma'aikata domin inganta musu aiki.
Abokin aiki, ka ji wani yunkurin da Tinubu ya kare a yau ko? Dukkan ma'aikatan gwamnatin tarayya ya duba aikin da suke da ƙoƙarin da suke, ya yi ƙoƙarin a kara musu alawus, wato abin da ake nufi dan abin nan da ake dan karawa dan a samu karin dan tabarraki ko?
Dan Ingilishi.
Yawwa, to wannan abu zai kasance ga duk ma'aikatan gwamnatin tarayya. To muna ƙara roƙonsa, tunda wannan alkhairi ya je ga gwamnatin tarayya, ma'aikatan tarayya, to su ma gwamnonin jihohi a yi musu magana. A yunƙura a zo da irin wannan tagomashi. Sannan a dawo local government su ma a ƙara musu wannan alawu, za su ji daɗi.
Ba sa jin maganar shugaban ƙasa, Alhaji Garba.
Ai shi ya zo ya yi aiki ne, ba cewa yi kowa ya ji maganarsa ba. Daman Najeriya kowa zai ji maganarsa ne?
Ƙananan hukumomi sun rufe ido sun yi biris.
To ai wannan kaga shi ya fita, har kotu ya je da su akan maganar local government, gwamnoni su ba su haƙƙin su ko? Kuma kaga in ka lura zaka ga a wasu jihohin gwamnonin ai suna sauke ma'aikatan local government haƙƙin su yaje, inda duk za a yi musu burtsatse da hanyar da feeder road. Duk na duk makarantu suke local government su je su gina da masallatai. To abin zai fi daɗi. To amma su gwamnonin nan muna ƙara roƙon su dai a ƙara kyautatawa ma'aikatansu da kuma 'yan siyasar mu. Wannan shine roƙon da za mu ƙara.
To amma wannan tallafi da kyakkyawan niyya aka yi shi ko kwatuwan almajiri ne?
An dai ko? An yi tallafin ai ko?
Eh.
To tunda an yi tallafin kuma duk wani zance ya ƙare. Kuma daga nan ai kaga za mu godiya ta musamman ga mai girma babban ministan yaɗa labarai na ƙasa, masoyin shugaban ƙasa Tinubu.
Cewa aka yi gwamnatin Najeriya ta yi baje kolin nasarorin shugaba Tinubu ga 'yan jaridun duniya. Taron ya gudana a ƙarƙashin ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris.
To Muhammad Idris muna godiya. Ai daman shi kaga cikakken masoyin 'yan Najeriya ne. Babban minista Muhammad Idris ya gwada wa 'yan Najeriya da kishin Tinubu abin da yi, Allah ya saka babban minista. Ai Muhammad Idris, bari ka ji Kabiru.
Amma Alhaji Garba, tambaye ka.
To bismillah.
Waɗanne irin nasarori kuka yi baje koli?
To ai kaga shi a matsayinsa na ministan yaɗa labarai komai yana hannunsa. Kuma duk ƙinka da Allah da sanka da gaskiya da ƙinka da gaskiya, abin da ya gani a zahiri ya ɗauko ya karanta 'yan Najeriya. Ai 'yan jarida ma ya kirawo gaba ɗaya na ƙasa.
Ya ce a shekara ta 2025 tattalin arzikin ƙasar ya haɓaka da kaso 3.87. Sannan akwai samar da lamunin karatu ga ɗaliban jami'o'i wato NELFUND, sannan da yunƙurin kafa 'yan sandan jihohi, zuba jari a noma da sauran tsare-tsare.
A cikin ci gaban da ya bayyana ko?
Eh, a baje kolin da kuka yi.
To mun za Idris muna godiya. To yanzu Kabiru.
Na'am.
Alkhairin da ya fito da shi ya faɗa ɗin nan, inda bai karyata shi ai sai ya fito ya karyata ya ce minista ya faɗi ƙarya ko? Mu abin da muka kallata shi sai mai mar godiya ta musamman, ya riƙe amana Tinubu, ya riƙe amana 'yan Najeriya. Irin wannan ai muna so a ringa fito da shi kamar ana taya mu aiki ne ai. Kaga wannan abubuwa da ya zakulo ya faɗa ga su nan a takarda kuma ga su nan a aikace. Minista, muna godiya ta musamman ga 'yan jaridun da suka zo suka halarci wannan babban taro da kai aka bayyana irin wannan kyawawan nasarori da shugaban ƙasa Tinubu ya yi a wannan lokaci nasa na shekara 3. Kai da muka kai da kai muna gode maka, su ma 'yan jarida muna gode masa, shi ma shugaban ƙasa muna gode masa.
Amma dai 'yan Najeriya ai sun yi wata 'yar magana.
To suka ce mai?
Sai ka ce inuwar itace tana tsawo ne kawai kafin dare ya zo.
Ita inuwar?
Eh.
Au, yana da inuwar?
Eh.
To tunda yana da inuwar ai kaga sai an inuwar kenan ake faɗar inuwar ko? To sai itace yayi nasara a nan. Ai dai ba za a raina masa ba, tunda iya abin da ya samu shi za a shiga a mora. Kai dan adam, dan adam gidan lissafi, Kabiru.
Eh.
Eh, godiya ta musamman ga ministan yaɗa labarai.
Idan akuya ta sha ruwa a rijiya, kishin ruwa ta raka ta gida?
Ai shi ba haushe in ya kalma da wannan yake, ka san kowa ya zagi a kasuwa san da wannan yake, Kabiru.
Eh.
Sai mu ce to muna wa akuya sannu da shan ruwa.
Eh.
Lokaci yayi.
Gwamnatin Tinubu ta saka wutar sola mai ƙarfin megawatt 2 a jami'ar Wudil da ke Kano.
To alhamdulillah. To ai da yi ya fi rahin yi, wai mawakaciya ta tsarki da kunu.
Eh.
Amma mu abin da muka yarda da shi.
Ko ya ya motsa ya motsa. Za mu ga 'yan Najeriya to Tinubu ya yi kaza, jam'iyyar mu yake ciki. Jam'iyyar mu APC yake.
To amma ina masu kirarin cewa ba kishin arewa?
To wannan ai daman wannan iya dan arewa ma da yi an gaya baya kishin arewa. Eh, shugabannin arewa ma suka safa 'yan arewan zage su suke yi. To ina laifi in sun kallaci dan kudu sun ce baya kishin arewa? Amma dai ko ba komai gashi nan musulunta musulunci kuma sai ka zaɓa ka zaga.
Shugaban ƙasar Najeriya ya rantsar da Injiniya Muttaka Badarma a matsayin sabon ministan gidaje. Ya hore shi ya zo da abin da 'yan Najeriya za su ji daɗi.
To mu aya nan godiya za mu yi ta musamman ga shugaban ƙasa Tinubu. Ka san wannan minista da yake Katsina wannan aka cire a ma'aikatar gine-gine, mutumin Katsina kuma aka kuma ɗauka aka bai wannan kujera ko?
Wannan ba hakan faɗa ba ne?
Kaga adalci irin na shugaban ƙasa. In wani ne aka yi haka kujerar ya ta tafi wani garin. To shi yana duba haƙunan mutane. Kaga mutumin Katsina ya sauƙi, sannan mutumin Katsina ya daura. Sannan ya yi horo ga shi mutumin Katsina sabon minista. Ka kula da abin da ya kamata aka yi wa mutanen Najeriya shidima. Wannan shine shugaba, wannan shine adalci.
Wato irin saƙon nan ne na zaɓe ya taho.
Godiya za ka yi ta musamman ga shi shugaban ƙasa. Shi kuma ka yi addu'a sabon minista Allah ya riƙa maka wannan kujera. Wannan shine abin da za mu yi addu'a Allah ya ba da sa'a. Allah ya taimaka.
Amma Alhaji Garba, ya suna wanda ke neman inuwa a cikin rana?
Kamar din na rana shi ke neman inuwa, kuma sai ka shiga rana za ka tafi inuwa ko a ina kake a duniya. Sai ka biyo ta rana za ka je inuwa, sannan ka je ka sha inuwar. In kuma za ka bar inuwa ka sake fada a rana. Ɗan adam ba sai dai huta ya tashi ba, ɗan adam ai kullum cikin aiki yake, Kabiru.
To amma idan inuwar mutum ta fi shi tsayi, menene zai faru?
To ai tsawonsa ne ya jawo inuwar tafi tsayi ko? Ba da za a idan kana son inuwar ka ta da gajera zauna sai ta biyo ka. Ai kaga. Inda dan uwa baka da dan uwan da ya wuce inuwa, baka da kamar inuwa. Ita in ka motsa za ta motsa, in ka zauna sai ta zauna, in ka fita a guje ta fita a guje.
Amma an ce in dare ya gifta ai tana guduwa ta ban mutum.
Eh, amma kai ka san da abaka ai komai dare tunda kuna tare. Eh, to dai ba magana take ba, kai kake magana ai.
To a nan kuma Sanata Ibrahim Lamido daga jihar Sokoto ya ce lalacewar tsaro da gaza ƙoƙarin da kuka yi ya sa ya koma jam'iyyar ADC.
To ai da sai ya ba da gudunmawa tun yanzu. In shiga daji ya kamo masu laifi. Ya zauna waje ɗaya ta kirarin banza? Su ita gwamnati tana aran gama da masu laifi, shi yana gefe yana an ƙi a karar da masu laifi. Ai al'amarin Allah ne wannan. Gaya masa aka yi su masu laifin ba bayan Allah ba ne, suna addu'a ne fa muna addu'a ko? Ai kaga.
Ba ka tsammanin watakila ya hango kura ta sha ruwa inuwa ta goge baki a rana?
Ɗan Najeriya idan ya ga gaza gwamnati sai ya mata addu'a kuma ya ba da shawara. Amma da ya yi zuciya ya ce ya fita, me ya amfanin sa daman da yake ciki? Me zai mata? Me ya amfanin sa ya je? Ai duk wanda ka sani a duniya yana kan hanya ne suna kiliya da wannan ya bar garin su ne ana towa garin su kuma ko? Duk inda kake kiliya kuke da al'umma. Ba ne shi ba da ya fita ai wasu sun shigo, daman ka ce ba za a fita ba, ai daman wanda suka shigo su ma fita suka yi daga wata suka shigo nan. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Dr. Nasiru Gawuna ya dawo saka jar hula bayan tuni ya ce aƙida a zuci take.
Ai wannan kira za ka yi da 'yan siyasa su daina zagin abin da ba sa ra'ayi ko a baya. Eh, in kana siyasa kar ka dinga zakewa kana tsine abin da baka ra'ayi. Wata rana sai a gan shi a kanka ko? Ai kamar ogan nasu ne, ogan nasu sau nawa zai yi magana nan ya dinga gaya shekaru in wuya ta wuya sai ka ga mai malafa sai ka bi shi. Sai aka waye gari shi ma ya fita guji ya bi mai malafa bayan ya bar shi. To a irin wannan duk haka suke zantukan su. Yanzu duk zantukan su aya yake zame musu ya zama abin karo da na baya. Wannan a baya ka tsine wa Idi, yanzu kana neman Idi ido da kana cewa shine mahaɗin aljanna. Ga nan kowa yana kallo. A daina tsinewa abin da ba a ra'ayi. Kowa ya ra'ayinsa.
Alhaji Garba, kana nufin zomo ko ya tsere wa kare amma dai tsoron kare na tare da shi?
To in ya tsare dama zomo zai yarda da kare ne? Har abada? Ai ko an ce abota ga kare ga zomo a yi abota. Tun ne a tsakiya. Shi yasa kawai zoman ya tsaya.
To amma me yasa ba a dukan kare sai an san me shi?
Eh, mai shin ake so a kula a gaya magana ai. Ai laifin da mai shi ne. In kare ya haushi ba mai shi yake tsine ya ba, Kabiru. A ce shegen mai karen nan ya ɗauko mana kare ya firgita mu. Ba ga idan ba duniya ana ta yin haka, to wannan za ta hana mutum ya ɗauka ransa ne?
Da gaske idan kaga dariya ta yi yawa hawa yana kusa.
Eh, to wannan wani abu ne kuma da ba zan iya wannan ili ban san wannan abun ba. Amma da akan iya dariya ana hawaye saboda mugunta. Shi dan adam ba kowa da irin dabararsa ba.
Ka san dalilin yin wannan magana?
A'a, ban sani ba, Kabiru.
An ce ku gama karɓar gwamnoni a Najeriya kuna ruwa.
To, adama a ruwan mai zami da zan dauri. Mun ba san ruwan ayi.
Domin yanzu haka an ce Kwankwaso ya amince zai yi wa Peter Obi mataimaki a takarar da za su buga da Atiku.
Allah sarki, to barka arziki sai mu taya shi murna, muna taya ka murna Kwankwaso. Allah ya maka Mataimaki. To za a buga zaɓe. Yi Allah inda kyakkyawa ne aka yi, Allah yana gani, in ma da mummuna aka yi, Allah yana gani. Amma dai ku dogara ga Allah, shi ke bada mulki. In ya baku, ku yi adalci, in bai baku ba kuma ku haƙura ku dogara gare shi.
Amma Alhaji Garba, idan kura ta zama sarkin ɗau, ina matsayin zaki?
Ai wata makiya ce ko? Kan zakin ya zo ne ai sai ta zama sarki. Amma in ya zo ai da kanta za ta zuƙe bindin ta ta bashi guri.
Wai dama akwai lokacin da za a ɗi inuwa ɗaya Peter Obi da Kwankwaso.
A to ba gashi ba, Atiku zai zama ɗan kallo, haka suka ce ai ko? Atiku zai zama ɗan kallo. Eh, kaga masu raba arziki da kansu. To ai duniya ce. Ni ba taɓa ganin wanda yake zaɓar kansa a matsayin shi ne shugaba ba. Kuma dai Allah ya zaɓe ku bayan Allah, ku daina gaggawa.
Duk da dai a nan sako ne aka turo wani tsohon kwamishina daga jihar Bauchi.
To.
Ya ce a gaya maka, Alhaji Garba, duk da ba sa jam'iyya ɗaya da Shehu Buba naka, suna fatan APC ta yi tunani ta tsayar da shi a ɗan takarar gwamna domin al'umma na ƙaunarsa.
Daman Shehu Buba na kowa ne. Shehu Buba na gari ne na kowa. Ai kaga mugu ne ake cewa ga masu yi suna a'a ba namu bane. Amma shi Shehu Buba da yake na gari ne, dan jam'iyyarsa yana yi, wanda ba dan jam'iyyarsa ba yana yi. Kaga dai wannan ya isa ya zama shaida ai ko? Ai na gaya maka maran nan, na ce maka a Bauchi Shehu Buba ake yi. To kuma ana maganar Shehu Buba, gashi kwamishina guda ya fito yana taya na arziki da ya ga gaskiya. To an shi kaɗai ya faɗa da zaka bi matan aure gida gida, hoton Shehu Buba ne a gurin su. Shehu Buba suke yi. To su ko mata su suka fi kowa zaɓe, haka matasa.